Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Dalilin da ya sanya su jaruma Nabihat da sauran fursunonin suka baro birninsu har aka ɗauko su a cikin wannan jirgin ruwa kuwa shine kamar haka. Wata rana daga cikin ranakun da Sarki Uhaisu ke kai farmakin bazato zuwa birane da ƙauyuka domin fataucin bayi. Uhaisu na zaune a cikin lambunsa na shaƙatawa, sanye yake da riga 'yar shara irin ta hamshaƙan sarakai. Waɗansu irin tsala-tsalan kyawawan kuyangi na shayar da shi tataccen ruwan inabi da barasa a bisa waɗansu kofuna na zinare. Waɗansu kuyangin da surar jikinsu ta bayyana wanda babu wani ɗa namiji mai hankali da zai yi tozali da su face hankalinsa ya tashi. Suna kewaye da shi, su ne ke yi masa tausa tamkar wani jariri. Shi kuwa yana kallon korayen tsirrai waɗanda waɗansu irin tsuntsaye ke shawagi a samansu suna fitar da wani irin sautin kuka mai daɗin saurare. Zuciyarsa cike da matuƙar farin ciki. Yana cikin wannan hali ne kawai sai ɗauko madubin tsafinsa ya shafe sa da hannunsa na hagu, ya fara gudanar da bincike bisa halawar tsafinsa. Kamar yadda dama duk sa'ad da zai kai farmaki, yana gudanar da bincike ne domin ya gano birnin da zai kai farmakin. Tsawon daƙiƙa 50 yana gudanar da bincike, sannan ya gano wani baƙon birni da ke iyaka da tekun Bahar Sawara, wato birnin Darul Imfal. Abin da ya firgita sa a cikin binciken nasa shine tabbas wannan birni ne za su kawo ƙarshen mulkin zaluncinsa a doron ƙasa. Ko daga haka sai Sarki Uhaisu ya miƙe tsaye zumbur yana mai kurmawan ihu. Ihun nasa ya firgita kuyangin da ke yi masa hidima gami da tsuntsayen da ke lambun suka tashi sama fir. Al'amarin da ya janyo hankalin dakarun da ke gidan sarautar kenan suka rugo zuwa lambun ɗauke da makamai. Amma ko da suka yi arba da Sarki Uhaisu a tsaye tsam, fuskarsa a murtuke babu annuri, tamkar an watsa masa garwashin wuta a kanta, kuma idanuwansa sun kada sun yi jawur. Kowa ya kasa ƙarasawa inda yake. Cikin matuƙar fushi Sarki Uhaisu ya ƙwalla wani badakare kira mai suna Hushebu. Kafin ya gama rufe bakinsa, Hushebu ya bayyana a gare sa. Ya faɗi ƙasa ya kwashe gaisuwa, jikinsa na kirma saboda tsananin tsoro. Cikin matuƙar fushi Sarki Uhaisu ya daka wa kuyangin da ke masa hidima tsawa da su fice daga cikin lambun. Sannan ya mayar da dubansa ga Hushebu cikin kakkausar murya ce, "Ya kai Hushebu, ka yi sani cewa ba komai ne ya sanya na kira ka ba, sai domin ina son ka gaggauta kira mini Sadauki Yasran." Muryar Hushebu na rawa ya ce, "An gama ya shugabana." Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin lambun da sauri. Jim kaɗan sai ga Yasran ya bayyana gare sa. Kallo ɗaya za ka yi wa Yasran ka fahimci cewa ya kasance sadaukin saraukai mai tarwatsa maza a filin daga. Sarki ya dubi Yasran ya ce, "Ya kai Yasran, ka yi sani cewa ban kirawo ka nan ba sai domin ina so ka tafi zuwa wani birni da ke iyaka da tekun Bahar Sawara. Ana kiran birnin da suna Darul Imfal. Ina so gaba ɗaya mazajen birnin su zamo matattu, sannan ka kawo mini matayensu da dukiyansu cikin ƙoshin lafiya." To masu sauraro, ina fatan za ku yi karatu. To masu sauraro, ina fatan za ku yi haƙuri da jin karatun a haka domin ina mura ne. Sai dai ina so ka yi sani cewa kuɓucewar ɗaya daga cikin fursunan daidai yake da rasa rayuwarka. Ko da ji wannan batu daga bakin Sarki Uhaisu, sai Yasran ya ce, "Ya shugabana, ai wannan aiki abu ne mai sauƙi a gare ni tamkar kurɓar ruwa. Na rantse da ƙarfin mulkinka sai na kawo maka matan birnin Darul Imfal cikin ƙoshin lafiya." Ko da ji wannan batu daga bakin Yasran, sai Sarki Uhaisu ya cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Kafin Sarki Uhaisu ya sake furta wani abu, Yasran ya miƙe tsaye zumbur ya fice daga lambun. Kamar yadda Sarauki Yasran ya faɗa wa Sarki Uhaisu haka lamarin ya kasance.
A inda yana fita ya ɗebi dakarun yaƙi guda 50,000 suka durfafi hanyar da za ta sada su da birnin Darul Imfal bisa manyan jiragen ruwa. Da yamma sakaliya, Sadauki Yasran da rundunar mayakansa suka iso gaɓar tekun Bahar Sawara sakamakon hango ƙofar birnin Darul Imfal da suka yi. A wani lokaci jama'ar birnin Darul Imfal na gudanar da ayyukansu na yau da kullum cikin annashuwa da jin daɗi. Hakan ya faru ne sakamakon saukar ruwan sama a daren jiya. Kwatsam babu zato ba tsammani sai aka ga ihu da kururuwa da dakaru masu tsaron ƙofar birnin. Kafin ka ce me, gari ya hargitse da guje-gujen jama'a game da iface-iface, yara da manya, maza da mata. Nan take dakarun Sadauki Yasran suka afkawa jama'ar birnin da masifaffen yaƙi. Nan fa mazaje suka dinga yin mutuwar jarumta. Nan fa ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Ƙarar karamniyar ƙarafa game da ihu da kururuwar mazaje game da haniniyar dawakai ta cika dodon kunne. Kaico, hakika wannan yaƙi abin Kaico, hakika wannan yaƙi abin tausayi ne. Inda ce mutum zai ga yadda dakarun Yasran ke hallaka mazajen birnin baji ba gani, dole ne ya zubar da hawayen tausayi, saboda hatta ƙananan yara maza kashewa suke yi. Ko da kuwa jariri ne sabuwar haihuwa ba sa ƙyalewa. Kasancewar masu iya magana na cewa sarkin yawa fi sarkin ƙarfi, sai zamana dakarun Yasran sun kashe gaba ɗayan mazajen birnin, ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba. Nan fa ƙananan yara da mata suka dinga rusa kuka mai matuƙar ban tausayi da narkar da zuciya. Wasu na kuka ne bisa mazajensu, wasu yayyansu, wasu kuma ƙannansu da yayyensu. Bayan Sadauki Yasran ya kashe sarkin da ke mulkin birnin, wani dattijo mai suna Sha'aran, sai umarnin aka kwashe baki ɗaya dukiyar da ke birnin. Ya sanya wa matayen birnin sasari na baƙin ƙarfe. Bayan an fice daga birnin, sai waɗansu dakaru suka banka wa birnin wuta. Lokacin da aka ɗora jama'ar bisa jirgin ruwa, suka hango yadda gidajensu suke ci da wuta, kuma an mayar da matayensu zaurawa, yara kuma sun zama marayu. Sai suka fashe da matsanancin kuka na takaici da baƙin ciki gami da tsuma zuciyar mai saurare. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Sadauki Yasran ya yi umarni aka tuƙa jirgin ruwan aka ci gaba da tafiya, zuciyarsa cike da matuƙar farin ciki da samun wannan nasara. Wannan shine dalilin da ya sanya Sarki Ohaisu ya farauto su jaruma Nabihat daga birninsu Darul Imfal da ke iyaka da tekun Bahar Sawara. Al'amarin wannan yarinyar fursuna da ta fafata yaƙi da shugaba Yasran a ƙarƙashin tekun Bahar Sawara kuwa, bayan ta samu nasarar datsewa shugaba Yasran hannunsa ɗaya, shi kuma ya samu nasarar yi mata miyagun raunuka, ɗaya a gadon bayanta, na biyu a cinya, na uku kuwa a damtsenta na hagu. Saboda yawan jinin da ke zuba a jikinta, ta sume kuma ta taso zuwa saman tekun. Take igiyar ruwa ta ci gaba da tafiya da ita a saman tekun. Tsawon lokaci igiyar ruwan na tafiya da ita har sai da ta kawo ta zuwa gabar tekun ta ɓangaren yamma maso kudu. A daidai wannan lokaci ne wani mafarauci da matarsa suka nufo gabar tekun ɗauke da bahon ɗiban ruwa. Sa da suka yi arba da yarinya Lazimat kwance babu alamar rai a tare da ita, ga manyan raunuka a jikinta. Cikin kaɗuwa suka matsa inda take. Ba tare da wani ɓata lokaci ba suka ajiye bahon ruwan da ke hannunsu. Mafaraucin ya ɗauki yarinya Lazimat ya saba a kafaɗarsa. Cikin hanzari suka juya suka durfafi hanyar da za ta sada su da dajin da suka fito. Wannan shine abin da ya faru da yarinyar fursunar da shugaba Yasran ya fafata yaƙi da ita a ƙarƙashin tekun Bahar Sawara. Al'amarin shugaba Yasran kuwa, lokacin da ya fice daga birnin fadar sarki Waisu ɗauke da su Nabihat, sai ya wuce kai tsaye zuwa hanyar da za ta sada su da kurkukun birnin. Dakaru na biye da shi domin yi masa rakiya. Ko da isowarsu, sai dakarun da ke kula da kurkukun suka wangame makekiyar ƙofar shiga, suna masu rusunawa a gaba Yasran. Daga kurkukun ya kasance tafkeke tamkar gari guda aka rushe aka gina shi, kuma katangunsa sun kasance masu matuƙar tsawo da aka yi su da zallan duwatsun wuta masu ƙwarin gaske. Duk inda mutum ya kai dubansa a kurkukun, bayi ne maza da mata, yara da manya, na ta gudanar da ayyukansu na bauta nau'i daban-daban. Waɗansu na aikin farfasa duwatsun wuta da manyan guduman ƙarfe, waɗansu na ɗinka kayan adon dawakai da kayan sarauta, Ko da shigowar shugaba Yasran cikin kurkukun, sai gaba ɗayan bayan suka dinga ajiye ayyukansu suna zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa a gare shi. Cikin hanzari shugaban da ke kula da kurkukun ya karɓi su jaruma Nabihat, ya umarni aka rarraba jama'arsu a cikin waɗansu ɗakuna na musamman. Sa'ad da bayan da ke cikin kurkukun suka ga cewa an shigar da su jaruma Nabihat zuwa ɓangaren da ake wa laƙabi da bautar mutuwa, sai suka kamu da matuƙar tausayinsu, domin kuwa duk wanda aka shigar da shi zuwa wannan ɓangare baya fitowa a rai, sai dai a fito da gawarsa. Sa'ad da jama'ar su Nabihat suka tsinci kansu a cikin wannan ɗakuna masu duhu, sai suka fashe da kukan baƙin ciki mara misaltuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.